Ya haka ya haka, ina jin ka. Eh, ka bari ina wani aiki ne da na ƙarasa, eh, zan telo ka. Eh, ka tsaya a bakin rimin nan, zan zo, kaka damu. Aha.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, akwai a kasa haɗawa sai garejin Mato. Cakwakiya ka kawo abu a canja ma, ko a jangwalo wata matsalar sai garejin Mato.
Yawwa, gashi kaga ogan ma bai zo ba, na zo a daidai kenan. Yawwa, nawa zan baka?
1500 zaki baya.
Ban gane 1500 zan baka ba, daga ina ka ɗauko ni kake min maganar 1500?
Ga Faransa na ɗauko ki hajiya, kuma kin ga da muka tawo an yi tsaye tsaye an nuna mutuwa da kin ga kuma in muka tsaya ana jan lokaci tukunna.
Wallahi ba zan baka 1500 ba, da muka yi tsaye-tsayen iban man ka nai na dinga sha, ko kuma wani abu na yi maka da mai ne?
Hajiya, ai ba maganar shan mai bace ba, kuma kin ga mai yayi tsada.
Kaga idan zaka karɓi 500, ga 500 nan ka ɗauka, in kuma ba za ka ɗauka ba ka batta a nan kai min Allah ya yi.
Garejin Mato.
Kin ga hajiya.
Mato.
To normal ki Allah ya
Mato. Garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, akwai a kasa haɗawa sai garejin Mato. Cakwakiya ka kawo abu a canja ma, ko a jangwalo wata matsalar sai garejin Mato.
Barka dai. Lafiya?
Wallahi motar nan ce take bani matsala, ina tafiya tana shashshaƙiya tana jikin haka.
To.
Tana tsalle ita kaɗai.
Tun ya ta fare ma?
Tun shekaran jiya, amma yau abin ya fi yawa.
To ina zuwa.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, akwai a kasa haɗawa sai garejin Mato. Cakwakiya ka kawo abu a canja ma, ko a jangwalo wata matsalar sai garejin Mato.
Ai Allah ya taimake ka da nisan kwana. Ai noti ɗaya ne ya rage da injin gaba ɗaya ma zai bindige.
Injin motar?
Ya, noti ɗaya. Watan ya ta fara wannan matsala kuwa?
Shekaran jiya. Amma yau ne naga abin ya ɗan yi yawa sosai.
To ka gode wa Allah.
Allah shine abin godiya.
To ai yanzu magana da ke gama gaba ɗaya injin nan ma sai an canja shi.
Inji?
Gaba ɗaya.
Motar ta zo da kafa ta kace sai an canza mata inji?
Wallahi noti ɗaya ne ya rage. Shi ma ɗin ya ci saura kaɗan ya ɓalle.
Daga can ba a kwatanto mu aka ce wannan garejin suna aiki mai kyau. In zo za a gyara mu duk matsalolin mota ta.
Ai kaf area na in dai gareji ne, in dai aiki kake nema kirin one.
To yanzu ya za a samu wani notin a canja?
Wanne magana noti, ana magana inji.
A dai san yadda za a yi dai a samu notin nan a gyara ta ta gyaru a tafi da ita.
Ai ba magana noti ake yanzu ba. Magana ake ta inji yanzu.
To yanzu ya za a san yadda za a sa mata ɓarin inji?
To yanzu kai magana. Shawara ɗaya ce. Allah ya taimake ka. Muna da wani inji. Tunda na kan gaba ɗaya ɓarin inji ne ya mutu ba gaba ɗaya ba, sai mu ciri ɓarin injin wancan sai mu ɗora ma shi kuma wannan sai mu mayar ma da naka abin.
To za ta ci kamar nawa?
Rabin injin nan abin da za a yi kawai kana jiya ka ba 180.
No?
180.
A 180 yayi yawa. Nawa aka sai mota gaba ɗaya?
To inji ba shine mota ba? Ai inji shine mota ai. Kai ka gode wa Allah ba fa.
Ka dai gaya mun abin da zai yi, amma 180,000?
To a hakan ma 180 ɗin nan ma in ka tattare gaba ɗaya 5,000 ne. Yanzu in mai gidanmu ne alkur'an sai 500.
A bisa adalci ma nema haka, kuma da yake ba injin ma za a ɗauka gaba ɗaya a ɗora ma ba.
Hai. 180?
A hakan ma fa dan fa ɓarin inji ne fa.
Kai, 180 yayi yawa. Haba.
Kai, ai kaji irin ta. Shi yasa ba na son aiki a nan garin. Na fi ganewa in je Legas. Ga inda za a baka kuɗi sha yanzu magani yanzu. Kana gama aiki ana baka kuɗi raw cash.
Kaji wani ɗan shaye-shaye. Kai ka da ko wani ɗan shaye-shayen ka je ka tafi talle ka ɗumar.
Ka san aikin ku na Lagos da can da nan ba ɗaya bane ba. Ka san shi ya saba aiki a kudu.
Kaji wani kuma kai kaje ka ɗauko wani ya banka sigari yake. A wannan ya iya aikin ma kuwa?
Kai kana ji.
Ya tafi Lagos ɗin mana ya dinga aikinsa a can.
Ya haƙuri.
Nan Lagos ne?
Ya haƙuri aboki.
Ne ma
Kaga wannan motar idan aka sa rabin injin nan gaba ɗaya nake gaya ma sai ta dawo kamar tuwaris, kamar yau aka sauke ta a kwantena daga Lagos.
Wannan ɗin?
Duk ƙafafu ƙafafun nan duk ɗaure su zan yi, duk sai ta daina wannan jijjigawar duka.
To yanzu za ta gyari yau?
A'a, gyaran nan zai kai jibi.
Jibi kuma?
Eh.
To ina ɗan zirga-zirga da mota kuma a ce
Aiki zan ma fa wanda kowa ya kalli motar nan sai ya san fa an yi mata aiki.
To shikenan, yanzu ka bani account number ka sai in sama kuɗin naka. Tura maka.
A'a, babu cash.
A ba cash, wa zai yawo da cash a wannan abu nan irin wannan kuɗin masu yawa.
To ba matsala, tura. Eh, tura.
Me number account ɗin?
Eh.
Gaya min account number.
88.
88.
Eh, 77.
77.
Eh, 99.
99.
00.
00.
Eh.
Wane banki ne?
Eh, za ga sunan bankin ya fito.
Kai baka san bankin ba?
A ga sunan bankin nan. Ai na gaya ma yadda ka san yau ta dawo daga kwantena aka sauke ta haka za ta dawo. Duk wannan kwalmaɗa kwalmaɗa duk zan tahi su. Duk tahin su.
Shine Ali Tarila?
Shine. Shine, amma ka dan sa cajin a ciki. Saboda su a cire musu 180 ɗin.
To gashi nan na tura ma.
Eh to. Waya tana cikin mota.
To jibin ko?
Eh, sai jibin.
To amma akwai kayayyaki na a ciki da yawa da Allah ka kula musu Ina da kayayyaki masu muhimmanci.
Ba ka da matsala, Ba ka da matsala.
Wani abu ne neme shi in rasa.
Ka ba ka da matsala.
Ka kula sosai.
Ka tura dai.
Eh, na tura. Za ka gansu.
Sun cire ma?
Za ka gansu. Za su cire, za Ga mota zan bari a nan?
To, ba matsala. Ba matsala. Eh, ba matsala. Ba matsala. Sai an jima. Yawa, sai an jima. To Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Yau muna can.
A'a, dakata. Yau sai ka min biyan bashi na na ran nan.
Kana da matsala.
A'a, ba hauka ake fa.
Kuɗin nan fa da kai muka je muka kashe su fa.
Kai ba fa ta kunna na tsotsi nono ba. Ba in gaya ma sai ka sallame ni.
Ni ka ce ta kunne na tsotsa mana.
To.
Ni ban san mutuncin kuɗin da wani nake zuwa nake kashewa da kai dan ka ban bashi ka ce sai na biya ka.
Ni yanzu babban buri na shine cikon kuɗi na da nake banka.
Wani cikon kuɗi kuma?
50,000.
Kuɗin da muka je kai ba da kai muke kashe kuɗin ba?
Dakata da Allah, dakata. Kar ka ga ko saboda kuɗi ya zo harka ta buɗe kuma kai min wulaƙanci. Kaga zo mu tafi gun mai POS.
Kaga Kai, me haka ne?
gun mai POS.
Na Matazu. Na Matazu.
Me ake ciki to? Tabdijan, wallahi garejin nan shiru ne mai gida. Tun da ka bar garejin nan shekaran jiya, wallahi har yanzu ko kyasu ba a yi ba, duk wanda suke kawowa bashi suke kawo. Amma dai wannan ɗawan, wannan alajin mayan sa ran gwangwan ɗin nan ya kawo kuɗi ya ce a baka kilo 2.
To abin da za a yi, kana jina ko? Yanzu ba ni abin nan sallame mai babur ɗin nan. Baby, dan ya haƙuri na san ku baby na.
Ni to ka kawo ni guri mai rana.
Alhaji, a sallame ni zan tafi.
Baby, dan ya haƙuri, ba zan sallame babur ɗin nan.
2,000 ne. Kuma wallahi Alhaji ba zan ɓoye ma ba. Wallahi tun da na zo garejin nan ba abin da na ci. Ko karya ban ba na zo. Ina shirin ma za a so min abu kuma ya ga ka zo.
Ka yi haƙuri.
Kana ji, ai yanzu na zo. Ka yi haƙuri, je ka za mu haɗu. Kana ji na?
Ina jin ka.
Yanzu ba wani kure-mure, ba wani dan abu na din, ba wasu caloli a ƙasa.
Komai.
To abin da za a yi, kana ji na ko? Ka je ka har haɗa duk wani tsofaffin aluminium ɗin nan da safaya taya ɗin nan, kana ji ko, da injin room ɗin nan, duk ka har haɗa su. Za ka je ka auna kawai kilo, ka auna su kawai, ka kawo min kuɗin.
Ai yanzu ba su da yawa kayan.
Maza maza da sauri mana mataza, maza maza ka je ka haɗo duk wayannan karikitan nan da na cikin dashboard ɗin nan da na cikin abun ɗin suka ɗebo mana. Ka gane ko? Yawwa, ina gaya ma, ina su isi?
Ina Kisara, ina Buda
Bala, suna ina? Ban gan su ba.
Wallahi sun dan fita tun Sun hau wata tsohuwar mota sun yi waje.
Wai ba sa zuwa aiki? To kai ban gaya ma duk wanda baya zuwa, ko mace ko namiji, ka ɗau mataki a kai ba? To yanzu dai abin da za ka yi, ka je ka haɗo wannan aluminium ɗin. Ina wannan mutumin nan da wancan ka je ka sai da kayan nan, ba wani kure mure. To ka je ka sai da su kawai ka zo.
An gama.
Yawwa, je ba wani abun nan ɗinsa.
Alhaji, to ni ka ga yanzu da zan sa ta ban samu wannan kuɗin, ka riga ka an taya wancan. Ka ɗan ragen kwan ɗan taɓa.
Kai! Kwan bebin na?
Ban gaya ma wai bebi na ba ne? Wai kai ka manta da abin da nake gaya ma, ina da shiri a kanka.
Tun da ka zaɓi bebi a kan mu ba ya ta kama kuɗin ba.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala a kwanci a kasa haɗa.
Wannan mota ta mori inji.
Motar nan kilin ce. Jar uban nan haka injin ta yake kilin.
Kaga mota tsohuwa amma ta mori inji. Kaga da ko abokin nan naka zai zo da wanda karɓi kuɗin injin, da mun sauke injin nan mun ɗora masa.
Kuma da ka taimake ni ku abokina, don wallahi kuɗin na kashe shi a gidan karuwai.
Kan
Ba ni da ko kwandala wallahi da zan sami injin motar nan.
Ka ga fa mutumin nan fa, iya wankin nozil fa haka ya ɗauki ₦20,000 kyankyan ya lissafa ya ba oga. Ina a ce inji ne ya buga.
To ko in nemo shi ne?
Kirawo shi. In dai zai zo a cikin minti 30, maza kirawo mana shi.
Ai, ya aka yi?
Sai oga. Ai oga nake gaya ma, wannan gyaran ai ba ce ta haihu ai.
Ya kai da aka baka inji, aka baka wankin inji, kana ganin tafiya fa zai yi fa. So yake zai tafi Sokoto yau ɗin nan fa.
Ai oga nake gaya ma, ba dan ma Allah ya sa ma na yi taheta na ji ba. Ai ainihin garejin da ya kai ta, suna buɗe inji ya suka manta filaya a ciki. What? Filaya a ciki oga.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To ba matsala, ayi ƙoƙari saboda Sokoto zai tafi a kanta.
An gama oga.
Allah ayi ƙoƙari.
Allah ya taimaki oga.
Amin da.
Allah ya taimaki oga.
A.
Kai, kana ji na? Idan kaga an kunta injin a sauke, sai an ban 40,000.
Kai! In kira shi ko?
Kirawo shi. Kada ya wuce minti 30 fa.
Hello? Da Allah ina gareji, in ba za ka wuce minti 30 ba zan sa maka injin nan. Eh, na so na samu inji mai kyau ne. Za ka zo yanzu? In ka fa tafi minti 40 ba injin ba naka ba ne. To, yawwa.
Aboki da ka san Eh, ni fa kuɗin gidan haya ta ya ƙare.
Gashi nan ya taho. Kai! Ina gaya maka muna tare da ni da kai. Kakka min haka dan Allah dan Annabi.
In kashe ma naka ne kashe min na wutar?
To sai ka zo. Yanzu ina daga 40,000 da zan iya baka. Dadiro ta cinye kuɗin du.
Ni in kashe ma taka wutar, ni ba za ka iya kashe min ta wutar ba? Da fa wanki daga kanan shi ka san mai ƙarfi ne. Iya wankin nozu fa ka ya ce 20,000 kyankin ya ba oga.
Ka rufa min asiri. Mu bulle a wata harkar. Ma warware a wata harkar abokina.
Babu ruwana ni. Kuɗin ma kun ɗiba gidan karo kuke kai shi. Ni kuɗin gidan haya ta ne ya ƙare.
Da mun warware a wata harkar, ka taimaka ka ban injin nan yanzu yana ƙara soya zamu da shi kenan.
Ka san Allah duk inda 40,000 take, ni fa kuɗin gidan haya ta ne fa ya ƙare fa.
Na ka caza mun kai.
Ki ci mugun gamo kaza mugun labari.
Gaskiya ne wannan.
Yau kuma ke ta kika shigo garejin?
Wallahi ni ce, ka san tukunna ma ina oga.
Mai gida komai ta taɓarɓare masa. Don haka ni ma nake shirya wani target. Billahi la azimu ina shirya target. Ina gama haɗa target dina. Allah magana ta ƙare saboda na gaji da wannan wahalhalun da nake sha a cikin wannan garejin.
Shi yasa fa ni ma nake jira na kira ka a waya. Wai kuwa tsaya dai in duba kar a je a gani. Wai kuwa ka san oga motan da aka kawo masa ranan nan yayi fenti ya fece da ita.
Madan Allah baki gayan ba. Kawai shi kenan ni na tafi ina ta rufa rufa. To billahi la azimu akwai jagwal mai kyau.
Ni abun oga yana bani mamaki ba. Komai dagule masa yake yi.
Ai na riga na gama shirya abin da zan yi. Tana ma kawai ke dai kawai ki ƙoƙari ki ban haɗin kai da target ɗin ya tabbata. Ina gama haɗa kacaf ɗina zan miki waya.
Yawwa, ware ni in yi nan.
Na ga
Ware kawai.